A jiya mun kawo muku labari cewa Shehin Malami Aminu Ibrahim Daurawa zai gurfana a gaban kotun shari'a sakamakon wasu tuhume-tuhume da ake masa. To yanzu haka dai za a iya cewa ta faru, domin a lalabar nan ne aka shiga babban kotun shari'a da ke zamanta a Shahuci a nan Kano domin fara sauraron shari'ar. Tun da fari dai Malam Dauda Lokon Makera ne ya shigar da ƙarar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa bisa wasu zarge-zarge da yake masa akan shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi. Bayan shiga kotun ne a wannan rana, alƙali Malam Hamisu Garba Mai Sikeli ya ɗaga sauraron shari'ar zuwa ranar 14 ga watan gobe, sakamakon wanda ake ƙara da kuma lauyansa ba su bayyana a gaban kotu ba. Bayan fitowa daga kotun ne wakilinmu ya sami tattaunawa da lauyan mai ƙara, Barista Mujahid Adam, ga kuma yadda tattaunawar su ta kasance.
Barista, suna da matsayi.
So sunana Barista Mujahid Adam.
Lauya wanda yake kare?
Wanda yake kare Malam Muhammad Dauda Lokon Makera.
To barista, ga shi yau kamar an fara sauraron shari'a tsakanin shi Malam Dauda da kuma Malam Aminu Ibrahim Daurawa. To a ina kotun ta tsaya?
So yau ne dai aka sa domin a zo kotu zaman farko mu yi da'awa, su saurara su ba da amsa. To cikin ikon Allah kuma ba su zo ba. Dalilin da ya sa ba su zo ba shine an je an neme su da sammaci, takardar sammaci za a ba su, ba a same su ba. So wannan dalilin ya sa kotu ta ƙara ba mu wata rana domin a ƙara zuwa a ƙara gwada ba su wannan takardar ko Allah zai sa a same su.
To a baya kamar an ce shi malam ɗin an kai masa wannan takarda kamar sau 13. Me ya gaskiya al'amari?
So an dai kakkai masa gaskiya tsawon lokuta ba a same shi ba. To wannan kuma dalilin da ya sa ba a same shi ba, ba mu sani ba gaskiya, tunda ka san mutum ne mai burɗuɗi. An je an je dai ba a same shi ba. To sanadiyar rashin samun sa yasa yanzu kotu ta ƙara ba mu wata ranar zuwa kafin wannan lokacin mu gani ko Allah zai sa a ƙara ba shi wannan takardar.
Wane rana ne aka bada yau?
So yanzu dai za mu dawo kotu ranar 14 ga wata September insha Allah.
Allah, ko za ka ɗan yi mana bayani akan abin da ke tsakaninsu na wanda abin da ya haɗa su?
A'a, wannan dai tukunna dai gaskiya. Tukunna dai tukun. Ba na fito da wannan abin yanzu ba tukun. Sai dai ranar da mun zo mun yi da'awa kun ji me yake akwai, to kuma wannan kwa iya ɗauka kwa iya jawabi.
A ɓangaren ku a wannan shari'a da ake ta aka fara fafatawa, me fatan ku ga ita wannan shari'a a ƙarshe?
To, ka san shi in kana lauya wanda kake karewa, fatan ka ya zamanto kun samu nasara a wannan shari'a. To wannan shine fatan mu. Amma kuma Allah ya sa an samu wani sulhu ko wani maslaha tsakani, duba da in ka ga za ga dukkaninsu manyan mutane ne, so wannan abun shi muka fi so. Idan Allah ya sa sun samu maslaha a tsakaninsu, shikenan fa lillahi alhamdu. In kuma hakan bai yiwu ba, kaga dole sai dai a ɗau mataki na shari'a da abin da kotu ta yanke.